Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da maimaita muku da cewa majalisar dokoki ta soma wani zaman taron gaggawa a ranar jiya Litinin a nan birnin Yamai, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dokokin Honorable Usaini Tinni. Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Brigi Rafini da shugabannin hukumomi daban-daban na ƙasa da kuma mambobin gwamnati duk sun halarci bikin buɗa wannan zama. A wannan zaman taron gaggawa da zai ɗau kwanaki 15, 'yan majalisar dokokin za su yi nazari ne akan ayoyin doka guda huɗu da gwamnatin ta aika musu. Na farko akwai ayar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye da yin gyaran fuska ga doka mai lamba 2003-062 ta ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 2003, doka da ta kafa tsarin biyan fansho ga tsofin 'yan majalisar dokoki a cikin ƙasar Nijar. Na biyu akwai ayar doka wadda ta shafi kafa dokoki da ƙa'idodin aiki na musamman da suka shafi ma'aikatan majalisar dokoki tsantsa. Na uku akwai ayar doka da ke kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2020-066 ta ranar 10 ga watan Disamba na shekara ta 2020, wadda ta shafi tsarin dokoki da ƙa'idodin aiki na musamman da ya shafi ma'aikatan kotun ƙididdigar yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, Cour des comptes, masu aikin larwai da bibiyar yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnatin a cikin ma'aikatu da hukumomi daban-daban na ƙasa. Sannan ayar doka ta huɗu ita ce wadda ta shafi dokoki da ƙa'idodin da gwamnatin ƙasar Nijar ta shimfiɗa domin tafiyar da sana'ar kamun kifi ko kuma su a cikin ƙasar Nijar. Wannan zaman taron gaggawa na majalisar dokokin na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan kammala jerin zaɓuɓɓuka a cikin ƙasar ta Nijar. A nan Honorable Usaini Tinni ya yi wa sabon shugaban ƙasa da kuma sabbin 'yan majalisar dokoki da 'yan Nijar suka zaɓa barka, tare da fatan Allah ya riƙa musu su ci gaba da ayyukan ginin ƙasa da shugaba Isuhu Muhammadu da gwamnatinsa suka soma yau da shekaru 10 da suka gabata. Honorable Bukari Sani Malam Shaibu da aka yi sani da sunan Zilli ya yi amfani da wannan dama domin yaba ma shugaban ƙasan mai barin gado Isuhu Muhammadu game da dattakonsa na amincewa ya shirya zaɓuɓɓuka ba tare da ya nemi yin wasu 'yan dubarun da za su dawwamar da shi akan mulki ba.
Muna ƙara ma sarki Allah godiya da ya sa waɗanga zaɓe gaba ɗaya wagga shekara muka yi su lafiya, muka ƙare su lafiya. Kuma muna ƙara ma shugaban ƙasa Muhammadu Isufu fata alheri da mazakunta da ya yi, ya rihe kunnen shi, ya buga gaba, ya ce waɗanga zaɓe yadda 'yan ƙasa suke so sai an yi na ƙananan hukumomi aka zo aka yi shi, sai an yi na 'yan majalisa aka zo aka yi shi. Har lokacin da za mu taya wajen zaɓe ana cewa a'a, shugaban ƙasa baya son ta ya ta zarce za ta yi. Mu kuma mun shekara 10 muna cewa in Allah ya yarda komai hikiman mutum kowane ne shi ta zarce a ƙasar nan ba za a yi ta ba, ba za mu bari a ba da yarda Allah. Kuma lalle Isufu ya cika wanda ya kamata a ce a buga mai damce, saboda ya riya kunnen shi bai biya kukan siren ba. Abinda dokar ƙasa ta tsaida a yi ya ɗauke shi ya yi shi, an yi zaɓe lafiya, an ƙare shi lafiya.
Dangane da mummunan zanga-zanga da wasu matasa suka yi tare da wasashe dukiyoyi da kaddarorin wasu bayan Allah biyo bayan bayyana kammalallen sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu, shugaban majalisar dokokin Honorable Usaini Tinni ya yi Allah wadai da abin da ya faru, yana mai cewa karye-karye da kone-kone ya zaba ma doka kuma mayar da hannun agogo baya ne ga haɗin kan da ke akwai tsakanin 'yan ƙasa.
Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya a ƙasar nan, kuma a cikin kishi 100 99 mu musulmi ne. Mu rungumi kadara, mu yarda da abin da Allah ya ba mu. Allah shi ya san daidai, Allah shi ya san gaibu. Kan mutane fa su sa riga Allah su san kadibi, suna iya su ba kansu matsayi wanda Allah bai ba su ba. Kenan muna kira ga 'yan uwanmu su zo mu kama mu yi tafiya, an yi zaɓe lafiya. Kuma wanga abin da Allah ya fi domin babu wani mai iya tada shi kuma sai shi Allah. Tashin hankali ba sabon mu ba ne ba a nan Nijar. Tashin hankali a wata ƙasa muke ganin shi. To ya kamata yanda uwayenmu da kakanninmu addu'a su ta azamna lafiya a ƙasar nan aka yi ta, Muka girma, muka yi karatu, muka zo har muna waga demokrasiya. Mu ma da ɗiyanmu da jikokinmu, mu fata Allah ya bamu dogon lissafi na mu bar ma ɗiyanmu da jikokinmu ƙasa mai lafiya, yanda aka san mutumin Nijar da baya son tashin hankali, baya son fitina. Mu ƙara roƙo da Allah ba mu zaman lafiya.
A ƙarshe, shugaban majalisar dokokin ya yi tsokaci ne akan annoban nan ta coronavirus da ta addabi duniya, kuma ya gargaɗi 'yan ƙasa su ci gaba da aiki da matakan rigakafin da hukumomin kiwon lafiya suka shimfiɗa domin kare kai daga kamuwa da cutar. Ƙungiyar tsofaffi ta ƙasa, Conseil National des Personnes Âgées, ta yi wani zama a nan birnin Yamai, inda ta yi nazari dangane da mummunar zanga-zangar da ta biyo bayan bayyana kammalallen sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ta yi a ranar Talata da ta gabata. Ƙungiyar tsofaffin ta yi tir da Allah wadai da wannan zanga-zanga, tana mai cewa babu abun da zai kai ƙasa gaba muddin ba a zauna lafiya tsakanin juna ba. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya yi wa manema labarai.
Wannan ƙungiya tana roƙo ga 'yan ƙasa duka, hankali ya komo gare mu, mu tsaya mu yi aikinmu na gina ƙasarmu. Hitinan nan, Ubangiji Allah ya gwada mana ƙarshen ta lahiya, a barta. Dan mutum in kana lissahi, ka diba da abin da ake waye da mu, tashin hankali ko ina, uwa na gudu da ɗiya ba san wanda za ta ɗauka ba, uba bai san wanda za shi da sauran yara ba. Tashin hankali bai da kyau, a bar shi. Saboda haka wannan ƙungiya ta tsohi ta leko abin da ku ba ku gano ba, tun da dama an ce abin da lattijo ya gano da zamne, yaro ko ya hau sauran beni bai ganin shi. To saboda haka ita wannan ƙungiya ta tsohi wadda aka ce ma Conseil National des Personnes Âgées tana roƙon 'yan ƙasa a yi maza da gauga a haɗa kai, a haɗa kai, a zamuna huri guda, a yi shawara, a ga abin da ke gyara ƙasa, a bar hitina. Bayan haka shi Conseil National des Personnes Âgées yana roƙo ga 'yan ƙasa duka mu komo ga hanya ta gaskiya, a zamana a yi shawara, duk abin da ya ɓaci cikin shawara ana gyara shi. Cikin wannan zanga-zanga da aka ta yin nan, a ciki akwai 'yan yara ƙanana, abin tausayi. Ya kamata a jawo mun jawo hankalin uwayensu su kula da tarbiyyar yaransu. Yaro ɗan ƙarami an jawo shi ya yi ɓanna, ya zo ya kashe dukiyar mutane, wani ma ya ji ciwo. Ku diba yanzu wannan yaran da an ka kama, wani uwa ma san da ɗan take ba, uba ba san da yake ba, shi uba yana can bai san da uwayen suke ba. Kowanne alhakin ya isa a diba, mu komo ga tarbiyyar yaranmu. A barbarin yara saki haka nan, ko wacce musu kuti ku yi sai su yi ba da shawarar uwaye ba. Wannan sake sake ya kamata a daina shi. Bayan haka nan kwansai yana roƙo ga 'yan ƙasa. Wannan mutanen da sun ka zamanto sun ji ciwo a cikin wannan tashin hankali da wanda sun ka rasa ransu duka, Ubangiji Allah ya kawo sauƙin abin. Wani sun ka rigaye mu, Ubangiji Allah ya cishe su aljanna firdausu. Wanda sun ka ji ciwo kuma Allah ya kawo musu da lahiya. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a komo ga zaman lahiya, a komo ga zaman lahiya. Can fara maganar mu mun gaya muku, mun kace muku abin da lattijo ya gano da zamana fa, yaro ko ya hau sauran bini bai gane shi. Saboda haka tuna bata da kyau. Conseil National des Personnes Âgées yana tsaye akan ko da cikin shawara na ma shi shiga a zamana lahiya. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya a ƙasarmu. Ubangiji Allah ya sa ƙasarmu ta ci gaba. Allah ya kiyaye mu tashin hankali da rikituttukan da ke faruwa a cikin wannan zamani.
Duk dai game da zancen zama lafiya, wata ƙungiyar matasa a Damagaram, Niger Excellence, ita ma ta yi kira ga 'yan siyasa, 'yan farar hula da sauran jama'a talakawa su yi hattara da taka tsantsan, su zauna lafiya da junansu, saboda ba magana ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasa muddin babu zama lafiya tsakanin 'ya'yanta. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ya yi wa abokan aikinmu a can Damagaram.
Matsayinmu na matasa, su leader ɗin namu na yanzu waɗanda za su ɗauki gaba bayan shi shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya ƙare, muke kiransu da mu matasa da mafi yawancin al'ummar ƙasa mu su gama kawunansu guri guda. Muna roƙonsu a matsayinmu na ɗiyansu, muna roƙonsu a matsayinmu na waɗanda mu ne za mu gadi wannan ƙasar, muke so su bar mana Gado mafi kyau kamar yadda su ma aka ba su. Don akwai abu na uku wanda ya kamata mu ba da wannan ɗinmu na rasuwan nan da aka samu cikin wannan 'yar tarzoma da aka yi, mutane guda biyu waɗanda suka rasu, muna miƙa ta'aziyyar mu. Alhaji Muhammad Usman ya zama dattijo, kuma muna godiya da wannan dattijantakar da ya yi, kuma ya riƙe ta a haka nan kamar yadda ya hudi. Kada a kira wani abu a ce waɗannan mutanen su suka kira wani tashi hankali, babu inda shi Muhammad Usman ya kira tashi hankali. Don ka sai abu na huɗu wanda yake da mahimmancin gaske, waɗanda sarakai na gargajiya da su da malamanmu, waɗanda sarakan nan na gargajiya su ne suke tsaye a bisa kan wannan ƙasa tamu, yadda ƙasar nan za ta zamana lahiya, da su malamai da suke kira ta kowane fanni, za ku ga ana ta addu'a don ƙasar nan ta zamana lahiya, don saboda mu gurinmu na matasa da muka sa a gaba don gobe mu yi amshi wannan ƙasar, mu amshe ta cikin tsanaki da kuma fahimta ta juna da kwanciyar hankali.
Daga Damagaram sai mu zo jihar Maradi, inda a ranar Asabar ɗin da ta gabata mai martaba sarkin Kornaka Alhaji Abu Kure Jaku ya naɗa Lawal Buzu a mukamin turakin wannan masarauta. Sanda na tahi ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Sarautar Turaki, kamar sarautar Lamido ko Ardo, sarauta ce wadda ke da tushen gaske ta shugabantar makiyaya da sarkin Kornaka mai martaba Alhaji Abu Kure ya naɗa a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Abu Kure ya bincika, ya tankaɗa, ya zaɓo Alhaji Lawal Buzu domin naɗa shi a kan wannan mukami.
Turaki dai sarauta ce wadda ta ɗauko tushenta cikin sarautocin Hillani. Abin da ya samu ka naɗa shi, duk nauyin abin da ya shahi Hillani, duk matsalar su in ta wuce ke harɗawa, ta wuce ke chef secteur, sai Turaki ke kula da ita. Kwanciyar hankali ta tabbata. Ya kwatanta ma Hillanin Kornaka ke ƙasar ga tasu ce, wadda kowa shi ke da 'yanci, kowa shi ke da haƙƙi, kowa shi ke da kaya ciki, su ma suna da 'yanci, suna da haƙƙi, suna da kaya. Sai ka yi haƙuri, yanzu ka zan babban, sai an kai 3 heures du matin an yi kiran ka bisa abin da bai kai bai kawo ba, ka saurara kuma ka ba da amsa daidai da abin da ka lissafa. Adalci, mutum ko ɗan da ka aihuwa ne, in ya nuho ka da rashin gaskiya, ka yi lissafi ka ce mashi wani baka da gaskiya. Su ne abu biyu wanda ya kamata ka yi aiki da su don ka tsira mu tsira. To wanda duk ya san Buzu, ba ƙasar Kornaka ba ko ƙasar Nijar ko ina, ya taka rawa a zo a gani.
An gudanar da bikin naɗa Lawal Buzu a cikin alkarya mai armashin gaske. A wannan bikin na naɗa sarautar Turaki ga Lawal Buzu, an sami halartar ɗimbin jama'a, daga cikinsu shugaban majalisar shawara ta jihar Maradi Fata Bala, 'yan uwa da amanan arziki da suka yi wata hiyayya domin halartar wannan bikin. Bikin da ya dogara a kan al'adar naɗa rawani da ciroman Kornaka Isaka Hayatu da yarin Kornaka suka naɗa ma Lawal Buzu turakin sarkin Kornaka.
Godiya ga mai girma sarkin Kornaka, duk abin da ya shafi bunƙasa ƙasar Kornaka, na ba da kaina zan kawo tau gudunmawa na yin adalcin nan. Zan kawo tau gudunmawa na tabbatar da bunƙasa karkarar Kornaka. Zan kawo nau gudunmawa dangance da duk abin da ya shafi zai sa sunan Kornaka ya zamanto cikin masarautu wa'anda ake tabbatar da adalci, wa'anda masu zama cikin shi suna jin daɗin hulɗa, girma da arziki da ake yi da masarauta ta Kornaka. Makiyaya, kiran da nake a gare su, su zamanto suna cikin masu kokowa ƙasar Kornaka ta bunƙasa. Cikin kokowan nan shine a tabbatar da kwanciyar hankali. Da ilimi ake yin abubuwa da yawa.
Lawal Buzu tsohon kwamandan ne kuma ya yi ayyuka a kan fannoni daban-daban, mai haƙuri da juriya da sauraron koke-koken jama'a. Lawal Buzu zai ba da gudunmuwar shi matuƙa don ci gaban ƙasar Kornaka da kuma jamhuriyar Nijar, kamar yadda ya yi alkawari a cikin jawabin shi a albarkacin wannan bikin.
Daga Maraɗin mu sake komawa jihar Damagaram, inda ake yawan fuskantar matsalar ɓacewar yara almajirai yayin da suke yawon bara don neman abincin bakin su. Hawa'u Ali ta yi nazari dangane da wannan matsala, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Bayan kammalar da aikin gona, wasu malumma kan ɗauko yara ko kuma wasu uwayen kan turo yara don zawa maraya a nemi ilimi. Sai dai wajen neman abinci, almajiran kan bi ƙofa-ƙofa don yin bara, yawancinsu ganin ba su san gari ba, to sukan ɓacewa.
Yara ne aka turo su su zo su nemi Ƙur'ani, ba cin yau ba na gobe, ba kuɗin kashewa, ba na kari, babu komi, haka za a turo su. In suka zo na ɗaya ƙauya ne, ba san gari ba. Ga yaro yana jin yawa, in ya hita da sahi shi bai dawo ba, bai ci komi ba. To shi ne fi billah wurin wannan neman abincin sai ka kai ka tai nesa har inda ka rabu da yan uwanka. To dole baka san yadda za ka dawo ba. Dole a yi ta ɓacewa kuma, amma ƙarfin ɓacewa yunwa. Masu kuɗi, masu hannu da shuni, yadda Allah ya ba su kuɗi, su ba su riƙa tambaya makarantu, suna musu gini, suna kawo musu wake, suna kawo musu shinkawa sadaka, wato ana dafa musu don su samu ladan Ƙur'ani su ma, wato karatu ya tayi. To karatu ne ake na addini ake sa a samu wanda za a yi sallah da shi, wanda za a yi shari'a da shi, shi ne ake so. In almajiran ba su daɗi ba, zai koya wannan zuwa gaba ya rasa za a yi. Allah ya ce duk abin da kuka taimaka kuka ba mutane, wallahi Allah zai mai ku ga alheri cikin iyalinku.
Muke jan hankalin su malaman da masu kula da su almajiran, in an kawo yaro a tabbatar da wannan unguwa da aka kaka sunan unguwa kaza, sunan malamin da kake gidan shi a gaya ma yaro. To in aka yi haka tana yiwuwa a samu sauƙi.
Hakan yake sawa da zaran almajiran sun ɓace, akan kai su gidajen rediyo don a yi sanarwa.
An yi biyar shida a wuni, musamman kuma a cikin yara akwai almajirai, musamman ma 'yan kwanakin nan bayan isowar almajiran da yawa wannan ƙwarai ƙwarai ana samun bata. Za ku ga wataran sai a yi almajiri huɗu, biyar, wataran ya kama. To shawara gaskiya wadda za mu fara ba malaman tukwana, in ka san baka iya kulawa da ɗiyan mutane, kaka yarda a tila ma ɗiya. Yau ɗiya ko naka ne suka wuce 10, 20, gaskiya da wuya ka iya kulawa da su. Barantana kuma yara ƙanana wanda suna da kiriniya, barantana kuma wanda yake ƙauye aka kawo shi kamar birni kamar Damagaram, zirga-zirga ta tsallaka kwalta kaɗai ta zama babban matsala a wajen shi. Kenan ya dace a ce wanda za a ba gaskiya ya ɗauki adadin da zai iya kulawa da su, saboda amana ce aka baka. Sannan kuma uwayen su farga cewa wannan almajirci da suke turo ɗiyansu lalle ba illa bake gare shi, amma ho iya da wahala gaske. Bai dace a ci yaro ɗan ƙararrami ɗan shekara 7, 8, 6 an kawo shi yawon almajirci shi kaɗai an sake shi haka nan ba. Ya dace mutane su farga su gane da cewa ka kula da ɗanka, ka bashi tarbiyya, ko makarantar ce ka koya mai a gida a garinku, zata yi wannan wahala da zaka kawo shi ka tsinda mashi a ciki.
Yawanci kuma daga an yi sanarwar sai a zabura a kai su gidajen masu unguwanni ko kuma mu ce barin mai.
Almajirai kishi-kishi ne. Wa'insu dama da ake kawo su daga ƙauyukansu, uwayensu ne suke ba malaman su kawo su ba tare da yaran ba ma suna so. Wa'insu suna lakwal ma suke hudda su, uwayensu ba da su su kawo su. In suka kawo su nan bayan kwana ɗaya sun zo cikin gari kuma he su ce musu su je su yi bara, in ya huto sai ya ɓace. To wa'innan in sun ɓace, wa'innan yaran su ne ake tsintsintarwa sai a kawo su wajejenmu, mu mu kula da su. Mu kuma sai mu gaya ma 'yan gidan radiyo, 'yan gidan radiyo sai su taimaka su kuma su yi ta yin sanarwa har lokacin da Ubangiji Allah ya sa malaman nasu in suka ji kuma sai su zo su ɗauke su. Wata rana sai a kawo fiye da 10. Yaron koda ya ɓace in an kashi nan mu sai mu yi kira.
Ba da ilimi ga yara na Arabi ko na boko, to iyaye mu sani wani hakki ne daga cikin hakkokin yara.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.